Tushen ci gaban kowace al'umma a duniya dai ya ta'allaka ne ga haɗin kan al'umma da tausayin juna, kuma kowa ya san duk al'ummar da ta taso da waɗannan abubuwa za ta cimma nasara. A da can iyaye da kakanninmu suna da haɗin kai da tausayin juna, ga yawan ziyartar juna fiye da yadda muke a yanzu, duk kuwa da cewa a wancan lokacin ba su da wadatattun kayan sufuri, kuma tarin dukiyar da ake da ita a yanzu ta ninka wadda kakanninmu suka mallaka, amma sun fi mu kyautatawa a cikin ɗan abin da suka mallaka, wanda hakan ne ya janyo musu ci gaban da mu muka kasa samu, kuma ake yi musu kallon al'umma ɗaya saboda ba su da muguwar ɗabi'ar nan ta nuna ƙabilanci da bambancin addini. Haka suka yi ta tafiya tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, kuma suka tafi suna da kyakkyawar mu'amala, kuma irin wannan renon suka ba 'ya'yansu, suka kuma tashi akan hakan. Kuma cikin ikon Allah, a irin 'ya'yan ne muka samu haziƙan shugabannin da suka gina yankin arewa baki ɗaya, kuma suka ɗora yankin akan turbar da in aka bi ta za ta kai mu ga kyakkyawan matsayi wajen ci gaban rayuwa, ta yadda za mu iya gogayya da su kansu Turawan yamma. Waɗannan shugabannin da suka ɗora yankin arewa akan tudun mun tsira kuwa sun haɗa da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, da Sir Abubakar Tafawa Balewa, da Malam Aminu Kano da dai sauransu. Ina da yaƙinin cewa a duk lokacin da aka ambaci sunan waɗannan bayin Allah, sai an samu masu yi musu addu'a saboda ƙoƙarin da suka yi wa yankin arewa. Duniya ta shaida cewa su suka ɗaga martabar Najeriya baki ɗaya, kuma a irin renon da suka bamu ne aka samu irin su Janar Murtala Ramat Muhammad da dai sauransu. Tabbas kowa ya san lokacin da waɗancan haziƙan mutanen suke raye, babu wanda ya isa ya nuna ma yankin arewa yatsa, ba ɗan kudancin Najeriya ba kuwa, ko Turawan yamman ne. Kuma a haka suka tafi suka bar yankin arewa da ƙimarsa a idon duniya. Sai dai kash, albasa ba ta yi halin ruwa ba, domin ba da jimawa ba sai arewa ta rasa ƙimarta, ta koma tamkar mujiya cikin tsuntsaye. Muna ji muna gani mun shiga hannun 'yan gada-gada. Yanzu dai ɗan arewa baya iya zuwa kudancin Najeriya ya saki jiki ya yi harkokinsa kamar yadda ɗan kudu zai zo yankin arewa ya yi abin da yake so. Kai hatta karatu a jami'o'in tarayya na kudu, 'yan arewa ba su samun guraben karatu a cikinsu. Idan ma an samu, to tsangwama da kyara ba za su bar mutum ya iya zama ya yi karatun kirki ba. Ba su dai ganin arewa da 'yan arewa da mutunci, ba su ganin mu da wata kima a halin yanzu. Duk ko da yake yankin arewa ne mafi yawan jama'a da girman ƙasa, kullum suna ganin mu a matsayin cima zaune, sun ɗauki karan tsana ƙiri-ƙiri sun ɗora mana. To wai ta ina hakan ya samo asali? Ni dai ina ganin hakan ya samo asali ne daga basu ƙofa da aka yi ta hanyar sauka daga kan waccan turbar da su Sardauna suka ɗora mu. Kaɗan daga cikin ƙofar da suka samu kuwa, akwai haɗin kan da suka san mu da shi a da, yanzu kuma babu shi, domin sun ga yadda muke yawan faɗa da junanmu. Ta haka ne suka samu damar aiwatar da abin da suke so a kanmu. Uwa uba kuma sun samu wata dama ta yin haka ne yayin da ɓata garin 'yan siyasar mu suka sai da mutuncin yankin arewa ta hanyar amfani da ofisoshinsu, suna karɓar kuɗaɗe daga hannun 'yan kudu su sama musu manyan mukamai saboda kawai kansu suka sani da 'ya'yansu. Babu ruwansu da hangen baya, ballantana su yi tunanin gaba. Waɗannan ƙofofi biyu da suka samu ne yasa aka raina yankin arewa da ma al'ummarta. A kullum idan na ji wani mummunan labari game da yankin arewa, sai wasu tambayoyi su riƙa faɗo min, waɗanda har yanzu na kasa samun amsar su. Sai in ji ina tambayar kaina, shin wai mu 'yan arewa ina muka dosa ne? Shin a haka za mu yi ta tafiya cikin wannan ƙasƙancin? In kuwa haka ne, to a wane yanayi 'ya'yanmu za su taso idan har ba mu tashi tsaye mun gyara ba? Shin wai sai yaushe ne za mu dawo da martabar yankinmu ne? Duk wani ɗan arewa ya kamata ya san cewa har yanzu al'ummar kudu kuɗin goro suke mana. Babu ruwansu da kasancewar ka Bafulatani ko Bahaushe ko Birom ko Nufe ko Kanuri ko Tibi ko kuma Angas. Kawai idan kai ɗan arewa ne, to kai ɗan arewa ne. Kai hatta bambancin addini ba su dubawa, ballantana na yare. Su ma fa kamar yadda muke da bambance-bambancen yare da addini, haka su ma suke da shi, sai dai su ba su nuna wa junansu. Ina kira ga 'yan siyasa da sarakunan gargajiya na arewacin Najeriya, don girman Allah ku yi ƙoƙarin dawo mana da martabar mu, kowa ya dawo cikin hayyacinsa da yalwar arziki. Idan ko ba haka ba, dokar hukumanta akwai ranar da ya za ta gidan.